Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Inyas Balarabe. Idan masu sauraron mu suna biye da ni cikin wannan littafin namu mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Hamma Sagir ya yi ma ƙanwar suwitinsa wato Husaina alƙawarin zai zauna da matarsa a Gombe ba tare da sun tafi Abuja ba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Girgiza kansa yayi yana sunkuyar da kansa ƙasa, a hankali ya furta, "Babu komi mamana." Kusa da shi ta samu ta zauna tana riƙo hannunsa da tsananta kallonsa, ganin yadda duk yayi wani iri. Cikin murmushi ta ce, "Akwai wani abu Muhammad, duk wata mahaifiya tana gane yanayin ɗanta da yake ciki na daɗin rai ko akasin haka. Menene yake faruwa?" Ya so ya ɓoye mata saboda bai ma san ta inda zai fara gaya mata maganar ba, sai dai nacin da ta nuna akan tana son ji ya bashi ƙwarin gwiwar fara magana. Kansa na ƙasa ya ambaci sunanta, "Mama." "Na'am Muhammad Sagir," ta amsa tana duban kyakkyawar fuskar ɗanta mafi soyuwa a zuciyarta. "Wani alƙawari na ɗaukar wa ƙanwar Sweetie wanda ba zan iya cika mata shi ba. Harshe na ne ya yi azarɓaɓin furtawa, ban ankara ba mama." Har lokacin fuskarta cikin walwala take, ta shafa kansa ta ce, "Babu kyau karya alƙawari Muhammad, in dai kana da yadda za ka yi ya kamata ka cika mata alƙawarinta, domin rashin cika alƙawari yana daga alamomin munafiki da aka zayyana." Ya yi shiru ƙirjinsa na bugawa yana da na sanin furta alƙawarin, har sai da mama ta ce, "Me yasa ka yi shiru? Ka yi magana ka ji Muhammad." Ɗagowa ya ya kalle ta ya girgiza kansa. Sannan ya ce, "Ba ni da ikon cika wannan alƙawarin ne, domin idan zan cika shi zan saɓawa wadda ba ni da kamarta duk duniya." Idonta na cikin nasa ta ce, "Wace ce wannan?" Tana direwa ya amsa cikin karsashi, "Mahaifiyata." Wani irin lumshe idanu mama tai saboda jin daɗi tana ƙara ƙanƙame hannun Sagir ɗin. A hannunta ta ce, "Me ya kawo mahaifiyarka a cikin alƙawarinka?" Ya kuma yin ƙasa da kansa yana jan numfashi ya ce, "Na yi wa mahaifiyata alƙawarin binta Abuja ni da matata idan an ɗaura mana aure. Yayin da na yi wa ƙanwar matata alƙawarin zama a nan ba tare da ta tafiya Abuja ba saboda buƙatar ranta da son in kyautata mata. Ashe ban sani ba na yi kuskure mamana. Buƙatar mahaifiyata ita ce gaba da komi, don haka dole na zaɓi alƙawari ɗaya na cika na kuma yi watsi da ɗaya alƙawarin duk da na san akwai laifi a kaina." Ya ɗago yana kallon ta yayin da ita ma ɗin fuskarsa take kallo. Cikin wani yanayi ya ci gaba da cewa, "Ni Muhammad Sagir na zaɓi alƙawarin mahaifiyata a matsayin wanda zan cika." Ta jima tana kallon fuskarsa sannan ta kawar da kai fuskarta da murmushi ta fara magana. "Tun ranar da na ambata maka cewar ina son ku bi ni Abuja bayan biki na tabbatar da cewar zuciyarka ba ta son haka, amma saboda biyayyarka ka haƙura da son zuciyarka don ka bi ra'ayina. Muhammad, ka cinye jarrabawa ta, domin daman na gwada ka ne domin na ga har yanzu ina da sauran kima da girma a idanunka ko sun gama zubewa gaba ɗaya. To a yanzu na gane kuma na fuskanci lallai har yanzu zuciyarka ni take ambata a matsayin mahaifiya, kuma za ka ci gaba da fifita buƙatata a kan ta kowa. Don haka ba maganar tafiya Abuja yanzu, za mu ci gaba da zama a mahaifarmu. Abuja sai dai mu je don yawo ko wani aiki." Yana sauraron ta zuciyarsa na begen suwitinsa wajen dagewarta akan yi wa mahaifiyarsa biyayya. Yanzu ga shi sanadin biyayyar tasa komi ya warware masa cikin sauƙi, duk da ya ji daɗin haka a zuciyarsa. Amma sai ya ɗan ɓata fuska cike da shagwaɓa ya ce, "No, ni dai mama mu tafi Abuja kawai, a ƙyale maganar ƙanwar Sweetie kin ji?" Miƙewa ce tana dariya ta dungure kansa ta ce, "Za mu je Abuja Muhammad, amma fa sai dai yawo. Na san aure babu inda baya kai mutum, amma ni daman gwada ka kawai na ba ni da niyyar raba Hassana da 'yar uwarta da iyayenta zuwa wani gari na daban da za su ɗauki lokaci ba su ga juna ba. Yanzu zancen da nake ma, gidan da za ku zauna tuni an gama shirya komai, yana unguwar Oji Quarters. Yanzu haka daga can muke ni da Nafisa da Nabila da Suleiman da Momin Abdulrahman." Tsananin mamaki ne ya kama shi, shi yasa ya saki baki yana kallonta. Duk yaushe aka yi ta Tsara waɗannan abubuwan ba su sani ba, wato har su Hamma Suleiman sun san a Gombe za su zauna, ba Abuja ba za su tafi ba kenan. Lallai daga shi har Sweetin da ƙanwar Sweetin sun zama dolaye. Mama ta sa hannaye ta rufe wa Sagir bakinsa da ke sake, tana dariya ta ce, "Duk mamakin ne ya saka sakin baki? To kwantar da hankalinka, alƙawari na farko ya ruguje, ka yi murna za ka cika alƙawari na biyu." Tana faɗin hakan ta nufi ƙofar fita daga part ɗinta. Cikin tsananin shauƙin ƙaunar mahaifiyarsa ya rintsa idanu ya furta da ƙarfin sauti don ta jiyo shi ya ce, "I love you, Mama." Bata juyo ba ta amsa masa da "Me too, my Muhammad Sagir. Allah ya yi maka albarka." Ya faɗa kan kujeran wani farin ciki na ratsa shi ya ce, "Amin, mama na." Da daren da Hamma Sagir ya zo wajen Hassana ya gaya mata komai, ta yi farin ciki matuƙa saboda ita ma ba son zuwa Abujan take ba, kawai dai tana son taya shi su yi wa mama biyayya ne. A lokacin ne kuma ya maraice yana ɓata haƙuri akan abin da ya yi mata ɗazu, sai dai ya jaddada mata cewar yana da tsananin kishi a kanta, don da da yadda zai yi da ya makantar da maza saboda kar su kalle mishi ita. Ya ce mata ɗazun ya ji tamkar ya mutu saboda yadda ya ga tana wa wani namiji murmushi da kyakkyawar fuskarta. Ita ma da sanyin murya ta ta ƙara haƙurta da shi da faɗa masa matsayin wanda ya gansu tare da ɗazun. Ta gaya masa irin taimakon da Malam Huzaifa ya yi musu, musamman ta ɓangaren karatunsu. Abin da ya ba ta faɗa masa ba shine tsananin son da Malam Huzaifa ya nuna mata, duk da ita ba ta so shi ba, amma ta san muddin ta faɗa masa kishi zai iya sawa Hamma Sagir ya mare ta ma. Amma duk da hakan ya ji kishin yadda take yabon Malam Huzaifa, musamman da ta nuna masa abubuwan da ya kawo a matsayin gudunmawarsa. Sosai ya fitittike a kan shi dai bai yadda a raba wa mutane wata kalanda mai ɗauke da hoton matarsa ba. Bai san iya adadin mazan da za su kalla ba a cuce shi. Zuba masa ido kawai ta yi tana kallon yadda yake rigima, hannun ta dafe da haɓarta. Da ƙyar ta yi magana ta ce, "Hamma Sagir, mata fa za mu rabawa ba maza ba." Ya girgiza kai fuska a ɗaure yana duban kalandar ya ce, "Na rantse ni dai ban amince ba, wallahi tallahi babu wanda za a ba wannan abar." Dariya take so ta yi ganin yadda yake ta baloƙoƙuwa, amma ta ƙunshe ta ta ce, "Har da saurin rantsuwa kai fa." Ya ɗago ya lashi lips ɗinsa yana mata wani irin duba tamkar ya haɗiye ta ya ce, "Don ki san ba zan ji kowane roƙo da zaki min akan hakan ba. To ya za a yi da ita kenan?" Ta ambata tana ɗauke kanta daga gare shi, sai da ya kuma lalubo idanunta ya sa nasa cikin nata sannan ya ce, "Ba don kar ne almubazzaranci ba ƙona su zan yi, amma yanzu wannan abar za ta zama mallakinmu ne kawai ni da Abdulrahman. Zan sa almakashi na datsa su gida biyu, ya ɗauki fuskar matarsa ni ma na ɗauki fuskar matata." Ajiyar zuciya ta sauke tana murmushi ta ce, "Duk yadda kai zai dai yi ne Hamma Sagir." Sosai ya matso kusa da ita kamar zai haɗe jikinsa ya sanyaya murya ya ce, "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai sweetie, ina da tsananin kishi ne a kanki." Ƙamshin jikinsa ya mamaye ta gaba ɗaya tare da matsananciyar ƙaunarsa. Kallon da yake mata yana so ya kassara gaɓoɓinta, shi yasa ta yi ƙasa da kai murya na rawa ta ce, "Zuciyata ba ta ganin laifin abokin rayuwarta, a kullum ƙara aminta take da shi da ƙaddarawa ba za a samu masoyi irinsa a faɗin duniya ba." Ya lumshe idanu jikinsa na wata irin rawa tamkar ya fisgo ta jikinsa yake ji shauƙin so na ɗibansa ya ce, "Wannan rana ta yi mini nisa, don Allah ki gaggauta zuwa ko na samu na nuna wa sweetie na ɗingimemiyar soyayyata da godiyata a bisa tukwicin biyayyarta a gare ni." Babu wanda ya kai Husaina farin cikin jin rabin ranta ba za ta Abuja ba. Ta yi tsalle ta yi rawa ta yi juyi ta faɗa jikin Yaya Safwan da ke dab da ita. Ta ƙanƙame shi tana tsalle, da ƙyar ya ƙwaci kansa yana mitar ta yamutsa masa shaddarsa da ta sha karin guga. Ta nufi Babangida da niyyar rungume shi don murna ya kauce yana nuna mata farcensa yana dariya ya ce, "Na rantse ba za ki wujijjiga ni ki tara min gajiya ba, kina matsowa zan gallara miki mintsini mai shiga ƙwaƙwalwa don na tara farce."
Jin abin da ya ce ta kauce ta nufi Hamma Suleiman. Harara kawai ya zuba mata, ta kauce ta tsaya ta yi cirko-cirko. Hassana ce ta buɗe hannayenta da faɗin, "Tunda kowa ya ƙi tarbanki, taho na rungume ki sisina. Daman ni ce mahaɗinki tunda tun a cikin Umma muke tare." Da gudu Husaina ta taho ta faɗa jikin Hassana, suka ƙanƙame junansu suna dariya. Hamma Suleiman ya taɓa bakinsa yana duban ummansu da faɗin, "Waɗannan yaran ƙila sai sun yi auren za su daina shashanci." Husaina sosai ta shiga walwala da ƙara karrama Hamma Sagir a zuciyarta. Ta yi masa godiya mai tarin yawa kamar za ta ari baki, shi kuwa dariya yake mata kawai. Anti Sakina ce ta kai su gurin ƙunshi da salon aka yi musu gyara na musamman. Sagir da Abdulrahman tamkar su zauce ganin yadda amaren su suka yi tsananin kyau da haɗuwa. A gidan Adda Nabila suka yi kamu da walima saboda harabar gidan na da girma sosai. Faɗar haɗuwar amaren bata baki ne. Komi ya ƙayatar, aka yi lafiya aka gama lafiya cike da farin ciki. Ba su tsara cewar angwaye za su zo ba, amma sai da suka zo saboda ba za su iya nisa da amaransu ba. Husaina dai shagalinta kawai take sha tunda komi ya warware mata, yayin da Hassana sai a lokacin tsoron Hamma Sagir ke shigarta, ganin rawar ƙafar da yake yi da zumuɗi, baya barin kallonta ko na minti ɗaya in suna tare. Washe gari Anti Nafisa ta shirya musu haɗaɗɗiyar dinner a Custodian Hotel da misalin ƙarfe 8 na dare. Misalin ƙarfe 8 na daren ranar Asabar ɗin, harabar hotel ɗin Custodian Hotel cike take da zafafan motoci masu kyau da ɗaukar ido. Manyan mata ƙawayen Anti Nafisa da Adda Nabila da Anti Sakina duk sun hallara a gurin dinner ɗin. 'Yan biyu kyautar Allah. Tuni hall ɗin ya cika da mutane, sai kiɗa mai daɗi ne yake tashi. Kowa ka gani ya ƙure a dakarsa wajen kwalliya da ɗaukar ado, babu waɗanda ake zaman jira sai amare da angwaye. Can gida kuwa Hassana ce durƙushe gaban Hamma Suleiman, fuskarta babu walwala duk da tsananin kyawun da ta yi. Kwalliya ta gani ta faɗa a yaba aka yi musu cikin wasu irin kaya wanda ba za ka taɓa bambance lace ne ko material ba. Har gida Anti Sadiya ta ɗauko mai kwalliyar aka rangaɗa musu. Tuni Husaina tana tare da angonta a waje. Hamma Aminu zai ja su a motarsu da Amsad ɗinsu kusa da shi, sai Hamma Sagir da ke gefe a tsaye yana duba haɗaɗɗen agogon da ke ɗaure a hannunsa, ganin har 8:30 na dare ta yi amma sweetinsa ta ƙi fitowa. In ka ga Hamma Sagir da ya Abdulrahman sai ka ji kamar ka sace su ka gudu don kyawun da suka yi. Kayansu iri ɗaya, komi nasu iri ɗaya, kamar yadda amaren ma ba a bambanta su a komi ba. Hamma Suleiman ne ya kuma ɗago kansa ya dubi Hassana ya ce, "Baki san kina ɓata musu lokaci ba ne kika bar su a waje? Ki tashi ku tafi mana." Ta kuma maraicewa tana ruƙo hannunsa ta ce, "Don Allah Hamma, ka zo mu tafi, ba za mu ji daɗi ba a ce bikinmu guda ba ka halarci wajen ba. Ga Hamma Aminu can fa, shi ne ma zai tuƙa su Yaya Abdulrahman." Ya ɗan karkata kai yana gyara wa ƙaramar ‘yarsa Maryam kwanciya a kan cinyarsa wadda bata jima da fara bacci ba. Ya ce, "Ki bar batun Aminu, shi wannan daman daga shi har matarsa 'yan bidi'a ne. Ni kuwa ko ban je ba Sakina Suleiman za ta wakilce ni." Ganin tana ta fama da shi ya ƙi yarda, ta fara matso hawaye tana ƙoƙarin cire gwaggwaron kanta tana cewa, "Ni ma na fasa zuwa Hamma tunda ba za ka ba. A je a gaya wa Hamma Sagir su yi tafiyarsu kawai, na fasa zuwa." Da sauri ya riƙe hannunta da take ƙoƙarin tumɓuke ɗaurin kanta, ya ƙanƙance idanu yana faɗin, "Ke, wannan kwalliyar ba na ji an ce kuɗi mai yawa aka biya aka yi ba, shine za ki ɓata a barki tun kafin ki je gun?" Ta ƙyafa baki cikin shagwaɓa ta ce, "Ai na fasa zuwa tunda ba za ka ba." Hararanta ya ɗauke Maryam daga jikinsa yana miƙa ma Umma ita. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da kasancewa tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa. To fa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu bikin Hamma Sagir da Hassana da kuma Husaina da Yaya Abdulrahman ɗinta. Shin Hamma Suleiman zai yadda ya halarci wannan dinner ko kuma ba za shi ba? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da jin wannan biki buduri da kuma shagali wan biki. Muna godiya sosai.